Hutubar mu tana magana akan mutane iri biyu ne, yadda suke mu'amala da rayuwa da kwanakinsu a wannan duniya. Wasu rayuwarsu ta shagaltu akan duniya da abin da duniya take da shi. Wasu kuwa sun fi karkatar da rayuwarsu zuwa ga abin da zai amfane su a lahira. So annasu sinfani, mutane iri biyu ne. Wani ya shagaltu da abin da ba zai masa amfani ba, wani yana shagaltuwa da abin da yake masa amfani. Sannan hudubar ta ja hankali akan yadda kwanukanmu suke tafiya ba tare da muna lura da wasu abubuwa ba. Kafin bayyana waɗannan abubuwa duka, hudubar za ta yi bayani akan yadda tsarin Ubangiji ya yi halittunsa duka da yadda kuma suke tafiya akan tsari. Ɗan adam ne yake da taurin kai akan bin tsarin Allah. Sama tana bin tsarin Allah ne, ƙasa tana bin tsarin Ubangiji, tsirrai duka, kowa da ka sani, dukkan halittu tsarin Allah suke bi. Amma ɗan adam shi kaɗai ne bai bin tsarin Ubangiji, sai ɗaiɗai daga cikin mutane. Ɗan adam yakan saba ma Ubangiji, yakan saba dokokinsa. Amma bishiya da sammai da taurari da rana da farin wata da koguna da tsirrai da dabbobi, duk inda Allah ya ce su bi nan suke bin wannan tsarin. Amma ɗan adam ne yake kaucewa. Godiya ta tabbata ga Allah, mamallakin duniya da lahira, mai saka ma ɗan adam akan abin da ɗan adam ya aikata, ko kyakkyawa ko mummuna, wanda shi kaɗai ne yake da hukunci, kuma shi kaɗai ne mai fawa. Ya rubuta, ya wajabta akan halittarsa duk za su ƙare, kowa zai mutu. Ya ɗayantu shi kaɗai da dawwamuwa da kuma ci gaba ba ƙarewa. Ba mai challenging ɗinsa idan ya hukunci, ba wanda yake juyar da ƙaddararsa sai shi kaɗai. Ba a tambayarsa idan ya yi abu, mutane su ake tambaya idan sun aikata abu. Muna godiya gare shi, godiya ta masu godiya gare shi. Muna jinjina da kirari da yabo, jinjina da yabo da kirari irin na masu tuna shi. Ya faɗa cikin littafin sai ce, ya ku masu imani, ku ji tsorona, ni ne Ubangijinku, kuma kowace rai ta duba mai ta gabatar don gobenta. Ku ji tsorona, zan ba ku labarin duk abin da kuke aikatawa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wanda Allah ya aiko shi don ya zamanto rahama ga al'umma. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya, da waɗanda kuma duk suka bibiye shi zuwa ga kyautatawa, wato har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah shi ne tsira a wannan duniya kuma shi ne tsira a gobe kiyama. Ubangiji ya ce, waɗanda suka ji tsoro na zan sanya musu mafita a cikin al'amari. Wanda duk ya dogara gare ni, in ji Allah, to zan ba shi mafita kuma na isan masa. Sannan zan azurta shi ta inda baya tsammani. Ya ku musulmai, ku yi lura, Allah ya muku rahama, da wannan halittu da kuke rayuwa a tsakaninsu wanda suke gefen ku, samanku da ƙasanku, tsirranku da dabbobinku da ƙwarinku da duk, ku yi lura da su. Ta yaya suke tafiya a bisa tsarin Allah guda ɗaya ba sa kaucewa? Ta yaya dare yake bin wuni, sannan wuni yake bin dare, kuma kowanne yana tafiya a cikin layinsa da kwarjininsa da Ubangiji ya bashi. Sannan dare yakan samar da duhu domin ya haifar da hasken alfijiri daga cikin mahaifar dare. Sannan sai rana ta karɓi haske, ta fito da haske sabo fil, ta ɗauki haskenta tana tafiya har zuwa lokacin da duhu kuma zai zo, sannan ta karkace zuwa ga faɗuwa.
Waɗannan duka suna sanar da kai ne ƙarshen ka yana zuwa. Yadda suke jujjuyawa suna sanar maka ne da cewa wata rana ba za ka ga wani daren ba, wata rana ba za ka ga wani wunin ba, kuma dukkan wunin da suka wuce ba za su iya dawo maka ba. Yadda ka ga rana tana fitowa ta wuce, tsirrai suna fitowa su lalace, ƙwari suna mutuwa, haka nan mu ma muka kasance, ya ku bayin Allah. An haife mu muna da rauni, ba ma iya amfana ma kanmu komai, ba ma iya juyawa a inda aka kwantar da mu, ba ma iya ɗaga kai, ba ma iya faɗan bukatunmu, ba ma iya mallakar komai, ba ma iya mallaka ma kanmu amfani ko cuta. Ba wanda ya iya mallakar sisin kwabo lokacin da ya zo. Hakanan Allah ya girmantar da mu kamar yadda bishiyar gidanka take girma. Haka Allah ya ƙarfafa jikunanmu, ya kuma buɗe mana ƙofofin rayuwa da irin abubuwan da za mu ci mu rayu. Manufar guda ɗaya shi ne don mu yi imani da shi. Da hakan kuma furfura take fitowa a kawunanmu, sannan gaban jikinmu su yi rauni. Tun kana koyon tafiya kake gudu da kanka, za ka dawo kuma ka sake koyon tafiya kuma da kanka. Wannan yana sanar da kai cewa ka yi kusan gamuwa da Ubangijinka nan gaba kaɗan. Daga cikinmu akwai waɗanda suka mutu suna jarirai, ba su ma san duniyar ba, an haife su suka mutu suka batta. Daga cikinmu akwai wanda suka mutu suna samari. Daga cikinmu akwai wanda mutuwa ta riske su sun tsufa. Dukkanmu, da yara ƙanana da samari da waɗanda suka tsufa suka mutu, dukkanmu za mu koma zuwa ga Allah. Dukkanmu masu ƙaura ne daga wannan duniya, kuma za a tattara mu zuwa ga wani wuni wanda yake mai girman gaske, ranar da za a yi mana hisabi a cikin wannan wuni akan ƙananan abubuwa da muka aikata da kuma manya. Hatta kallonmu da ƙiftawar idanuwanmu duka sai Allah ya hukunta. Mai muka aikata domin wannan wuni da yake zuwa a gabanmu? Mai muka tanada saboda wannan wuni mai girma? Mai muka tanada saboda kabari yana da duhu? Mai muka tanada saboda kabari yana da wato kunci? Mai muka tanada saboda kabari cikinsa akwai bala'o'in iri daban-daban? Mai muka tanada a ranar da za a sa sikeli don gwada aikinka komin karantansa? Ubangiji ya ce wanda ya aikata aiki misalin ƙwayar zarra, wannan hisabin sai ya nuna, wannan mizanin sai ya nuna. Mai muka tanada a lokacin da za mu tsaya gaba ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mamallaki mai ƙarfi mai tilastawa? Babu shakka rayuwarmu tana tafiya, kwanakinmu suna tafiya, rayukanmu ana kwanakinmu ana nannaɗe su, ayyukanmu kuma duk an musu rijista, an yi saving ɗinsu, suna nan ba za su lalace ba. Takardun ayyukanmu sun cika, sannan za a buɗe takardun ayyukan nan a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mai ka tanada, ya kai bawa? Wataƙila littafin ka zage-zage da ɓacal da cin mutunci da giba da annamimanci, ayyukanka kuma kila zinace-zinace da luwaɗi da munanan ayyuka da satar kayan mutane da cutar da al'umma da zaluntarsu. Me za ka faɗi lokacin da aka buɗe wannan littafi a gaban Allah? Madalla da wanda ya koma ya yi tunani, ya yi kansa hisabi da kansa, ya tuba kafin lokaci ya ƙure masa. Madalla da mutumin da ya tsiyaye ma kansa hisabi, ya daina cutar mutane, ya tuba, ya mayar da zaluncin da ya yi wa al'umma. Ya ku bayin Allah, babu makawa fa kowa sai ya tsaya ya yi ma kansa hisabi, ya hisabanta ma kansa da kansa. Ka kyauta, ka san ka kyauta. Ka munana, ka san ka munana. Ka zalunta, ka san ka zalunta. Ka mayar da haƙƙi, ka san ka mayar. Ka tsare amana, ka san ka tsare amana. Ka cuta, ka san ka yi cuta. Babu shakka dole ka tsaya ka yi tunani. Abubuwa suna tafiya, rayuwa tana tafiya, halayya suna caccanzawa, ajali yana ƙara kusantowa. An gaya ma Annabi Nuhu alaihi salam, wanda ya zauna a cikin mutanensa, ya zauna shekara 1000 babu shekara 50. Aka ce masa, ya kai annabin da ka fi kowa tsawon rai cikin al'umma, yaya ka kalli duniya? Ranar da zai mutu kenan ake masa wannan tambaya. Sai ya ce, na ga duniya kamar mutumin da ya shigo ne ta waccar ƙofar sannan ya fita, ya shigo ta wannan ƙofar sannan ya fita ta waccar.
Mutum yana rayuwa ne rayuwa a tsakanin abu biyu matsorata: ajalin da ya wuce na ayyuka da ka aikata, ko kyawawa ko mummuna, baka san me Allah zai yi da kai ba, ya karɓi tubanka ko ya yafe maka ko ya ajiye yana jiranka da mummunan hisabi, da ajalin da kuma nan gaba a gaban rayuwarka baka san me Allah zai yi da kai ba. Don haka mai hankali ya riƙa ma kansa da kansa, ya tuna daga duniyarsa ne lahirarsa take zuwa. Kana wannan rayuwa sai ka mutu, babu shakka daga wannan duniyar ne lahira take shigowa. Daga samartaka ne kuma sa'an nan tsufa yake shigo maka, daga rayuwa mutuwa take shigo ma. Hakika Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya faɗi yana cewa ka ribanci abubuwa guda biyar kafin biyar su riske ka. Samartaka kafin tsufa, yi ƙoƙari ka aikata aikin alheri, ka kafa rayuwa ta lahira da duniya. Lafiyarka kafin rashin lafiya ya zo, ka yi amfani da lafiyarka wajen bautata ma Allah kafin cuta ta nannaɗe ka ta ajiye ka a guri ɗaya. Yi amfani da wadatar da kake da ita kafin talauci ya riske ka. Ka yi amfani da damar da kake da ita kafin shagaltuwarka ta zo. Yi amfani da wannan rayuwa ka aikata aiki na gari kafin ka mutu, domin idan ka mutu babu komai ya tsaya he hisabi. Abubakar Siddiq ya yi huɗuba yana cewa mutane, lalle na ga kuna sammako, kuna tafiya neman duniya, kuna yawo a cikin duniya daban-daban. A lokacin da kuke yawo, ajali ya ɓuya muku, babu ilimi tattare da ku yaushe za ku mutu. Duk wanda ya samu dama cikin yawonsa na duniya, wato ya sani cewa yana yawo ne tsakanin ajalinsa, amma duk wanda ya samu dama zai aikata aikin alheri, to ya aikata a cikin wannan rayuwar. Umar bin al-Khattabi, Allah ya da shi, yake cewa yi ma kanka hisabi kafin a zo a yi maka hisabi. Auna kanka a wajen Ubangiji kafin Allah ya auna maka ayyukanka akan sikeli. Ka yi ado da kyawawan ayyuka domin ranar da za ka bayyana a gaban Allah ka bayyana cikin haske da rahamar Ubangiji. Yana faɗin cewa ranar da za a bijiro da ku da ayyukanku a gaban Allah, babu wata rai da ta isa ta ɓuya ko ta ɓoye mummunan aikinta. Hassanul Basari yana siffanta mumini akan siffarsa da cewa idan ya yi zalunci ya san ya yi zalunci, idan ya yi abu mummuna ya san ya yi mummuna, zai koma ga tuba zuwa ga Allah. Babu shakka Allah yana sauƙaƙa hisabi akan wasu mutane saboda sun kiyaye, sun yi kyawawan ayyuka a wannan rayuwa a duniyarsu. Babu shakka Allah yana tsananta hisabi akan wasu saboda sun yi mummunan ayyuka a wannan rayuwa. Ba su yi ma kansu hisabi ba, sun zalunta, sun cuta, sun yi handama, sun yi dukkan munanan ayyuka. Don haka hisabi zai yi tsanani a kansu. Mu yi wa kanmu hisabi kafin Allah ya zo ya mana hisabi. Babu shakka mu tambayi kanmu da kanmu, kowa ya san abin da yake aikatawa. Yaya muke karar da lokutanmu idan rana ta fito har zuwa faɗuwa da wayewar gari? Mun tozarta lokutan ne cikin sabon Allah ko mun rayar da lokutan wajen bin Allah? Babu shakka dole ne kowa ya yi kansa hisabi a matsayinsa na mumini, domin ya san Allah zai bijiro da ayyukansa da shi kansa a gobe, kuma za a yi masa hisabi a gaban Allah ba tare da ya tsaya da mai masa fassara ko lauya ko mai kare shi ba. Manzon Allah yana faɗin cewa mumini ba zai gushe ba da digadigansa yana tsaye gaban Allah har sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu: kan rayuwarsa, a cikin mai ya ƙare ta, bin Allah ko sabo; kan ilminsa, zaluntar mutane ko aiki da ilimin; kan dukiyarsa, daga ina ya samo ta kuma a ina ya ciyar da ita; kan samartakarsa, za mu tambaye shi yadda ya ƙare ta, da shaye-shaye ko da bin Allah. Wane ne daga cikinmu ya tanadi amsoshin waɗannan tambayoyi guda huɗu da Annabi yake bayyana cewa Allah zai yi su? Ya ku taron muminai masallata, mutane iri biyu ne a cikin mu'amalarsu da rayuwarsu da hisabin da suke yi ma kansu. Ɗaya ɓangaren mutane guda biyu ya riga ya sayar da rayuwarsa ga son zuciya da bin son ransa. Ya sanya dukkan rayuwarsa da kwanakin da ya samu a duniya a tsakanin wasanni da wargi da rafkana da aikin sabo da jin daɗi da bin sha'awa da aikata aikin sabo da zaluntar mutane.
Samartakarsa ya ƙare ta cikin sha'awa da zinace-zinace da shaye-shaye da kuma tsallakawa mutane haddodinsu. Ya shagaltar da rayuwarsa cikin tara abin da ba zai amfane shi ba. Ya ƙarar da rayuwarsa a cikin rashin bayyana abin da yake rarrabewa tsakanin halal ko haram, komai ya samu shi kenan. Ya tozarta sallolinsa, ya bar farillan da Allah ya ɗora masa, ya manta da umarnin Allah kuma ya manta da lahirarsa, har sai ga mutuwa ta riske shi. A irin wannan hali zai yi nadama, zai yi asara, kuma komai ya kubce masa a lokacin da nadama ba za ta yi masa amfani ba. Zai yi ƙofa ya ciji ɗan yatsa, ba zai masa amfani ba saboda ya tozartar da lokuta. Lokutan kuma sun riga sun wuce, lokacinsa ya riga ya tafi. Gashi kira na gaskiya ya zo masa, ita ce mutuwa, ba dama ya kauce mata. A lokacin yake cewa, ya kai tona da abin da na gabatar a rayuwata. A wannan lokacin Allah yake cewa a irin wannan wunin zan masa azaba, azabar da ban taɓa yi ma wani mutum irin ta ba. Zan masa ɗauri, ɗaurin da ban taɓa yi ma wani mutum irin wannan ɗaurin ba. Ya kai ɗan uwa, kada ka yadda ka shiga cikin irin waɗannan mutane. Tsarin mutane na biyu su ne daga cikin mutane waɗanda suke yi kansu hisabi da kansu. Sun san ƙimar rayuwarsu cewa za ta ƙare, don haka suka tsaya suka bautata ma Allah, kuma sun gane haƙiƙanin duniya ba a bar dawwama ba ce. Don haka suka cika lokutansu da tsadar ayyuka maban wato nabin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun san cewa babu abin da ya kai da'a ma Allah tsada, kuma babu abin da ya kai da'a ma Allah abin da ke sama ma ɗan adam daraja da kuma abubuwa masu tsada a gurin Allah. Dan suka haka suka yi guzuri domin lahirarsu, suka kiyaye akan sallolin da Allah ya ɗora musu, domin sun san ita ce farkon abin da za a tambaya. Suka ƙare samartakarsu cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala da yi masa da'a da yi kansu hisabi. Suka nemi ilimi kuma suka bautata ma Allah, suka yi haƙuri kuma suka juriya akan bin Allah, suka nemi dukiya ta hanyar halal kuma suka ciyar da ita a mahallin da ya kamata. Haka suka rayu har sai da mutuwa ta zo musu, sai aka musu albishir da faɗin Allah, aka ce, ya ke rai mai nutsuwa, ki koma zuwa ga ubangijinki kina yardaddiya a bar yadda, shiga cikin bayina annabawa kuma ki shige cikin gidan aljannata. Allah ka sanya mu cikin waɗannan bayin Allah. Hakika magabatanmu nagartattun bayi, tare da cewa matsayinsu ya kai matsayi a gurin Allah, darajarsu ta kai maɗaukakiya a gurin Allah, alhairansu ya yi yawa a gurin Allah, amma duk da haka wasunsu ma albishir aka yi musu da aljanna, amma duk da haka suna yi kansu hisabi. Anas dan Maliki, Allah ya daɗe shi, yana cewa na ji Umar bin al-Khattabi ya shiga cikin gonarsa yana kewayawa, a tsakaninmu da shi akwai katanga, baya gani na, ina jinsa. Sai yana cewa, ya kai dan Umar, ya kai Umar, tsakaninka da tsakanin Ubangijinka, kai ne amirul mu'minina, shugaban ƙasa. Wallahi Umar, ka ji tsoron Allah, ko kuma idan ka ƙi jin tsoron Allah sai ya yi maka azaba. Umar yana shugaban ƙasa, yana yawo a cikin gonarsa yake faɗin haka. Ya rubuta wa ma'aikatan gwamnati yana cewa, babban al'amari da nake son ku tsare ita ce sallah, domin idan kun tsare sallah za ta hada ku cin hanci da rashawa, za ta hada ku aikin alfasha, za ta hada ku cutar mutane, za ta ɗora ku akan daidai. Kowane ɗaya daga cikin ku ma'aikatan gwamnati ya je ya yi makansa hisabi a cikin wadatar da Allah ya bashi na lafiya da aiki kafin hisabi mai tsanani ya zo masa. Domin dukkan wanda ya yi makansa hisabi a cikin wadata ya bi Allah, to babu shakka idan hisabi mai tsanani na gaban Allah ya zo za a masa sauƙi. Al'amarinsa zai koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda duk sha'awarsa ta ɗauke shi akan ofishinsa na gwamnati, kuma ya shagaltu da son bin zon zuciyarsa, ya zalunci al'umma, ya yi abin da duk ya ga dama, al'amarinsa sai ya koma zuwa ga nadama da kuma asara da taɓewa da cizon ɗan yatsa da kuma mummunar makoma. Ibrahim bin Taimin yana cewa, na misalta kaina a cikin aljanna, sai na kwatanta kaina yanzu ina cikin aljanna, na ci daga 'ya'yan itatuwan gidan aljanna, na sha daga ƙoramun gidan aljanna na madara da zuma da sauran dukkan abubuwa da Allah ya tanada, na yi kiss da 'yan matan gidan aljanna. Sannan sai na dawo na sake misalta kaina da yanzu ina cikin wuta.
Na ci itaciyar zaƙum, na sha ruwan ɗiwar gidan jahannama, na an ɗaure ni da sasari saboda zaluntar mutane da nai. Sai na kira raina nake ce mata, ya ke rai, yanzu wanne kika zaɓa, wancan na farko ko wannan na ƙarshen? Sai kawai ta ce tana nadama cewa ina ma da za a dawo da ita duniya ta aikata aikin ƙwarai. Kada ka yadda ka zamanto cikin irin wannan hali, ka zamanto kawai yanzu buri kake da shi wai ranar mutuwa ka dawo duniya. Ka yi aiki domin ka tsira, ya kai bawan Allah. Hassanul Basari ya siffanta mumini bawa, yana cewa bawa mumini ba zai gushe ba yana cikin alheri matuƙar yana yi kansa wa'azi da karan kansa da kansa. Domin hisabi makanka kafin mutuwarka yana daga cikin muhimmin al'amari da zai ɗora ka zuwa ga hanya daidai. Ya ku bayin Allah, muna kan hanya ta tafiya kuma babu dawowa. Duk wanda kwanakinsa suka wuce ba zai iya dawo da su ba. Muna kan hanya, ya ku jama'a, tafiya ta kwanaki muke ciki. Ya Allah, muna tafiya, tafiyar da bata ba mu izinin cewa ba za mu dawo. Duk kwananka da suka ƙare ba za su dawo ba. Waɗannan kwanaki suna muna tafiya ne, suna kora mu zuwa ga gamuwa da Ubangiji, kuma ba makawa sai an gamu da Allah. Dukkan wani wuni da ya wuce ya wuce kenan, kuma dole sai ka tafi wajen Allah. Takardun ayyukanka ake cikawa. Idan ma baka sani ba, yadda kake zama ka cika fom, haka mala'iku suke cika ayyukanka. Babu shakka takardun ayyukanka ana cika su, wato ajalinka yana kusantowa, tafiyarka zuwa ga Allah tana kusa da kai. Amma ga munan cikin rafkana kuma ba ma aiki. Ga munan muna ta buri da burace-burace a cikin rayuwa, wanda ba mu sani ba ajalinmu zai riga wannan burin namu cika, ko kuma burin namu ne zai riga ajalinmu cika, ba mu ma sani ba. Mu yi duba zuwa ga takardun ayyukanmu, mai muka rubuta a cikin muka ajiye, kuma mai za mu tarar idan an buɗe mana littafin a gaban Allah. Shin mun tanadi dukkan amsoshi a ranar da Allah zai bijiro da ayyukanmu gaba ɗaya, a ranar da gabanmu ne za su yi magana ba harsunanmu ba, a ranar da gabanmu ne za su yi shaida a kanmu ba wato harsunanmu ba? Babu shakka mu yi kanmu hisabi tun kafin mu tsaya gaba ga Allah, mu ribanci abin da ya rage na rayuwarmu. Da yawa wata fiska jiya ka ganta tana dariya, amma yau tana ƙarƙashin ƙasa a ƙunshe, kuma an tila mata ƙasa an barta. Yi kanka hisabi tun kafin Allah ya ma hisabi. Ka riskar da abin da ya tsere maka a baya. Inda baka aikin kirki, yanzu ka dawo ka fara. Ka sani cewa mutuwa ba ita ce ƙarshe ba. A'a, ita mutuwa ma idan ka mutu mafari ce na wata rayuwa mai tsawo wanda baka san iyakacinta ba. Rayuwa ce wacce za a zo ana gaya wa mutane bayan an yi hisabi, sai a ce, ya ku 'yan aljanna, ku dawwama a aljanna ba mutuwa. A kira 'yan wuta a ce musu, ku dawwama a cikin wuta babu mutuwa ba, wato haka za ku yi ta rayuwa ba mutuwa. Shi yasa Allah ya ce ma annabi, ka gargaɗi mutanen ka ranar hasara, ranar da za mu hukunta al'amura, mutane suna cikin rafkana ba su yi imani ba. Cika wannan huɗuba muke yi da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ko da jan hankali. Ita dai ita wannan duniya, tare da cewa ka yi kanka hisabi, ba ta zamanto abin da za ka yi wasa da ita ba, ba kuma wuri ne na ɗebe ƙauna ba, wuri ne na aiki tukuru, wuri ne na neman ita kanta duniyar ta hanyar halal, wuri ne da yadda za ka rayu rayuwa wacce take mai kyau. Kada ka ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji. Bal ma wannan duniya hanya ce ta waɗanda suka gaskata Allah domin za su je su shige rahamar Allah. Hanya ce ta waɗanda suke rabautuwa suna kanta. Yana daga cikin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya buɗe mana ƙofar tuba akan zunubanmu. Ya ku bayin Allah, duk wanda yake aikata zunubi ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi alkawarin zan karɓi tuba duk yadda zunubinka ya kai, da yadda kuma takaitawarka suka kai, da yadda kuma zunubinka suka kai ga girma. Allah ya fi uwa tausayi akan ‘ya'yanta. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa, ya Rasulallah, ka gaya musu, ka gaya ma bayina waɗanda suka munana munanawan aiki, kada su ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Ni Ubangiji mai gafarar zunubi ne gaba ɗaya, babu wani mai gafara sai ni, ni ne mai gafara mai jin tausayi. Ya ku bayin Allah masu sauraro.
Akwai sauran rayuwa da ta rage mana, kowa ya ribanci abin da ya rage masa na rayuwa, ya aiki wato nagari. Mu fuskanci Allah da abin da ya rage mana na kwanakin rayuwa da hanyar tuba zuwa ga Allah, tuba ta haƙiƙa, tuba ta gaskiya. Mu fuskanci Ubangiji a cikin sauran rayuwarmu da aikata aiki nagari. Mu fuskanci Allah da zuciya mai fuskantar Allah. Mu kiyaye farillan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora mana. Mu nisanci abubuwan da ya haramta mana. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Ubangiji ya umurce ku. Ku yi wa annabi salati, fitila mai haskawa, mai shiryarwa, mai albishir, kamar yadda Ubangiji ya umurce ku. Ku yi masa salati da faɗinsa da yake cewa, lalle Allah da mala'iku suna salati akan annabi. Ya ku masu imani, ku yi salati ma annabi tare da sallamawa. Allah, ka yi tsira da albarka a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka buwayar da musulunci da musulmai, ka dirkakar da maƙiyanka, maƙiyan addininka, maƙiyan littafinka, maƙiyan manzanka. Ka taimaki bayinka masu ɗayanta ka, ya Allah, ya rayayye, dawwamamme, tsayayye, mai amsawa in an roƙe shi, da rahamarka, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah, muna roƙonka ka kyautata halayyar mu, ya Allah, da halayyar dukkan musulmai inda suke, ya Ubangijin talikai. Allah, muna roƙonka ka sanya mana mafita daga dukkan takaici da baƙin ciki, ka ba mu mafita a kansa, ya Allah. Allah, dukkan wani kunci sanya mana mafita daga cikinsa, mu fice ba tare da kunci ba, ya Allah. Allah, dukkan wani zunubi ka suturta mana, ya Allah, ka yafe mana, ba kar ka kama mu da shi, ya Allah. Allah, dukkan wani tsanani sauƙaƙa mana shi, ya Allah. Allah, dukkan wani alheri ka ba mu hanyar binsa domin samunsa, ya Allah. Ya Allah, kai ne mai lafiya, ka ba mu lafiya. Ya Allah, kai ne mai warkarwa, ka warkar da mu, ya Allah. Ya Allah, kai ne mai ƙarfi, ka ƙarfafa mu, ya Allah. Ya Allah, kai ne mawadaci, ka wadatar da mu, ya Allah. Ya Allah, kai ne mai rahama, kai mana rahama, ya Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka buɗe mana dukkan ƙofofin alhairi da sauƙi. Allah, muna roƙonka ka buɗe mana ƙofofin alheri da sauƙi. Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka toshe duk wata ƙofa ta sharri da tsanani. Allah, muna roƙonka ka toshe mana duk wata ƙofa ta sharri da tsanani. Allah, ka toshe mana dukkan wata ƙofa da sharri da tsanani, ya Allah. Ubangiji, ka isar mana da halal ɗinka daga barin haramun ɗinka, ya Allah. Allah, ka wadata mu daga falalarka, ya Allah, ba mai wadata mu sai kai, ya Allah. Allah, ka ji kan iyayenmu, ya Allah, maza. Allah, ka ji kan iyayenmu mata. Allah, ka yi mana rahama da matattunmu, ya Allah. Ubangiji, ka yi riko da kwakwalenmu zuwa ga abin da zai mana amfani, alhairin duniya da na lahira, ya Allah. Allah, muna roƙonka ka shiryar da matasan musulmai da musulmai gaba ɗaya, ya Allah. Muna roƙonka, ya Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance, ya Allah, da kuma Najeriya gaba ɗayanta, ya Allah. Muna roƙonka, ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.